Barka da zuwa tashar Kannywood 24, da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sahihun labaran Kannywood.
Labari da ɗumi-ɗuminsa daga tashar mu ta Kannywood 24, wacce ta saba zaƙulo muku da tono muku daɗaɗɗen labarai sahihai wadda suka shafi Najeriya, Afirka, kai har ma da duniya gabaki ɗaya kwata. A safiyar yau ne wani ibtila'i ya faru, amma Allah ya ƙare, inda jirgin Max Airways ya samu haɗari a lokacin da ya zo sauka a airport ɗin birnin tarayya Abuja. Inda Allah ya ƙare, fasinjan ciki suka auna arziki daidai lokacin da jirgin ya zo sauka ba daidai ba, inda nan ne fa tayarsa ta fashe, jirgin ya sauka ba a daidai ba. An samu hatsaniya ta wajen saukar sauran jirage da yawa da suka zo domin sauka a wannan airport. Inda a lokacin ne muka samu rahotannin rufe airport ɗin don gudun abin da zai zo ya zo wanda ba a fata. Nan ne fa da tsayawar wannan jirgi, ma'aikatan kashe gobara, wato 'yan kwana-kwana, suka zo suka ca, inda suka samu damar kashe wannan wuta da take ci a tayar. Inda daga bisani aka umarci wannan fasinjoji da su fito ɗaya bayan ɗaya a hankali, kuma kowa ya kwantar da hankalinsa domin kar su fito a cikin fargaba. Inda fitowarsu ke da wuya suka rinka farin ciki, suna murna, suna jajantawa juna abin da ya faru na Allah ya kiyaye su, ya tsare wannan abin ƙi da ya so ya faru a cikin wannan jirgi. Duk da ingancin da wannan jirgi na Max Air yake da shi a cikin faɗin wannan ƙasa da tarihi mai yawa na ingantattun jiragen sababbi, duk da haka sai da mutane suka yi ta tofa albarkacin bakinsu ta wajen cewa an dakatar da wannan jirgi ko an hana shi tashi, domin a ganin su wannan ɗin ganganci ne. Don jin ci gaban wannan labari, sai ka biyo mu a tashar mu ta Kannywood 24, wacce ta saba zaƙulo maka ta tono maka daɗaɗɗen labarai sahihai na gaskiya. Kai dai danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa don sanar da kai daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ka ƙulla alaƙa da tashar mu ta Kannywood 24 don sanar da kai a koda yaushe.